Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Likitan fita yi daga ɗakin, shi kuma ya miƙe tsaye. Haɗa idanu muka da shi ne saurin sunkuyar da nawa ƙasa, ya dube ni tare da faɗin, "Wai baby, dube ta da Allah, sunan bai dace da ke ba sam, kin fi dacewa da Gwamma, dube ta da Allah da baƙi kamar wani guri." Cikin ɓacin rai da takaici na kalle shi, ya watsa min wata harara mai zafi, hanyar toilet ya nufa yana jan tsaki. Bin bayansa na yi da kallo, zuciyata na yi min wani irin zafi. To, daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yanda muka fara lafiya ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ƙwarya Tabi Ƙwarya, kashi na 23. Cikin tsananin tsabar ɓacin rai da takaici ya fito ya same ni a tsaye. Kasa kallonsa na yi saboda ina gudun na faɗa masa wata maganar da za ta dugunzuma masa zuciya. Domin kuwa ba don komai ba, a yanda nake jin raina a ɓaci, kowace irin magana ina iya faɗa masa. Wannan dalilin ne sa na sunkuyar da kaina ƙasa, ina ci gaba da shaƙar takaici da baƙin cikin da ya ƙunsa min. Mun yi waya yanzu da Modibbo, ya shaida min cewa ya zo ina bacci, ya kuma gaya min cewa ya kawo min tufa. So don haka ki zo ki bani yanzu, ita kaɗai nake muradi zan ci. Kallonsa na yi gabana na faɗuwa, yana zaune a gefen gado yake wannan maganar. Gashi ya kakkafe ni da manyan idanuwansa. Kasa cewa komai ne domin na san sai mun haura da shi akan hakan. Dalili kenan da yasa na kasa yi masa magana, na yi shiru ina tunanin abin da zan ce masa. "Ko ba kya ji ne?" ya faɗa a ɗan hasale. Jajircewa na yi na ce masa a lokacin da na duba apple ɗin sai na ga ta lalace. Wannan shine dalilin da yasa na zubar da ita. Gani na yi ya ƙura min idanu yana kallo na. Ransa a ɓace ce da ni, "Wato ke ba za ki daina yi min katsalandan a cikin al'amurana ba ko? Shin ina ruwanki da abin da ɗan uwana ya kawo min? Yau ko tsutsa apple ɗin take fitarwa. Bai kamata ki zubar da ita ba, kamata ya ki bari har sai na tashi daga bacci na gani. Saboda haka ina mai umartar ki da ki je ki ɗauko ta a duk inda kika je kika zubar da ita, idan kuma kin ƙi wallahi zan ɓata miki rai." Ranka ya daɗe, kada fa ka manta kai amana ne a gurina. Ya za a yi na barka ka ci abin da zai cutar da kai? Wallahi apple ɗin nan ba ta da kyau. Shi ne abin da ya sa na zubar da ita. Kuma me amfanin na bar abin da zai tayar maka da hankali idan ka tashi ka gani? Ka gafarce ni. Miƙewa na ga yayi ya dirfafo ni fuskar nan a murtuke. Da har na tsorata, sai wata zuciyar ta ce da ni ki dake. Ki daina tsoronsa da yawa, zai raina ki sosai. Tsayawa na yi ina kallonsa har ya ƙaraso inda nake tsaye. Jina ya sanya ƙirjinsa ya bangaje ni, na baya saura ƙiris na faɗi. Na jingina da jikin bango. Sai muka shiga kallon kallo da shi, kasa jimirin kallon ƙwayar idanunsa na yi. Na lura akwai wani sirri a cikin ƙwayar idanunsa. Gaba ɗaya jikina ne yake neman mutuwa jin ƙirjinsa ya danne nawa. Za ki ɗauko min apple ɗin ko ba za ki ɗauko min ba, ko sai na yi miki zigidir a cikin ɗakin nan? Wallahi da kike kallo na ba ni da mutunci, zan iya tuɓe ki a cikin ɗakin nan na tozarta ki. Na kalle shi ina so na yi magana amma na rasa abin da zan ce. Jajayen idanuwansa da ya zuba min sun kassara gaban ƙirjina. Mun jima a haka yana danne da ƙirjina ina fitar da numfashi da ƙyar da ƙyar. Kafin daga bisani wani ƙarfi ya zo min na sanya hannu na tunkuɗe shi. Hanyar fita waje na nufa, ya sanya hannu ya riƙo ni, na riƙe ƙofar fitar gam. Da ƙarfin gaske nake riƙe da ƙofar amma ya sanya ƙarfi ya finciko ni. Ban tashi aune ba sai gani na yi mun faɗi ni da shi a tsakar ɗakin, na gani kwance a kan ƙirjinsa.
A zafafe na tashi tsaye na sake nufar hanyar fita daga ɗakin. Ƙafarsa ya sa ya taɗiye ni, nan take na sake faɗuwa. Kafin na yi wani yunƙuri ya danne ni. Kauda kaina na riƙa yi sakamakon hucin numfashinsa da na ji yana dukan fuskata. Cikin rawar murya na ce da shi, "Ka tashi daga kaina, ka ɗaga ni, kada wani ya shigo ya same mu a haka." Banza ya da ni ya ci gaba da bin fuskata da kallo. Rai a ɓace na ce masa, "Ranka ya daɗe, ka tashi a kaina, kada zuciya ta zuga ni, na yi maka abin da bai dace ba." Murya a sarƙe na ji ya ce, "Duk abin da kike ganin za ki yi, ki yi." Hanci na shaƙa, raina a mugun ɓace na riƙa ture shi ina ƙoƙarin fusge jikina daga jikinsa. Sake matse ni yake yi yana sake danne ni. Raina a mugun ɓace na tattaro yawun bakina na tofa masa a fuskarsa ina kuka na ce, "Allah ya isa, mugu azzalumi kawai." Fuska babu walwala ya ce, "Ni kike tofawa ƙazamin yawun bakinki? Ni kike yi wa Allah ya isa?" Kauda kaina na yi ina ci gaba da dukan ƙirjinsa ina kuka tare da jan tsaki. Fuskata na ga yana bi da kallo, duk inda na yi da tawa fuskar sai ya bi ta. Ƙoƙarin sanya bakinsa yake a nawa, ni kuma ina kaucewa. Amma duk da haka, duk da iya ƙoƙarin da nake, sai da ya sami nasarar sanya bakinsa a nawa. Duk da irin turje-turjen da nake ina ƙoƙarin gumtse bakina, amma sai da ya sami nasarar yin abin da yake so da bakina. Hawaye nake yi ina ta famar ɗirka masa duka a baya, amma ko gizo bai yi ba. Har sai da ya yi abin da ya gama ya ishe shi kafin ya zare bakinsa. Idanuwansa jawur ya tsare ni da su yana kallona. Kunya da tsanarsa suka cika min zuciya. Na kasa kallonsa. Sauka ya yi daga kan ƙirjina, ni kuma na miƙe zaune ina gyara rigata na sunkuyar da kaina ƙasa. Wallahi Allah sai ya saka min abin da kai min, kuma daga yau na daina kula da kai. Zan sami wadda ta sani na shaida mata cewa farauta ta kake, kaga daga nan shi kenan. Daga nan shi kenan maƙiyanka sai su sami nasara a kanka. Ina gama magana ta na miƙe da niyyar barin gurin. Hannuna ya riƙo, na kalle shi ina goge fuskata. Ya ce da ni, "Wallahi matuƙar kika shaidawa mahaifiyata cewa ina farautarki, to daga ke har iyayenki kun daina shan ruwa a cikin masarautar nan, kuma sai kun fuskanci hukunci mai tsanani daga gare ni. Kawai ki bani jikinki na mora shine kike yi wa ganin ƙyashi da baƙin ciki. Wane ne zai gani, waye zai san abin da muke ciki? Waye zai san halin da muke ciki ni da ke, ‘yar ƙauye irin ki kawai? Na nuna ina sha'awarki shine kika tsaya kina yi min yanga. Ok, ki yi gangancin faɗa ma iyayena wannan maganar, ki ga hukuncin da zai biyo baya." To yana faɗa min wannan maganar sai jikina ya sanyi, gaba ɗaya jikina ya mutu. Sai na tuno da nasihar da mahaifina yake min akan bin umarnin masarauta. Yarima Ali ya nuna min cewa shi ɗan sharri ne, yana iya shirya min wata manaƙisar, reshe ya juye da mujiya. Furucinsa ne ya sanya jikina mutuwa domin gudun kada ya juya mana magana ni da iyayena mu muzanta a cikin masarauta. Wannan tunanin da na yi sanya gaba ɗaya na ji gwiwata ta yi sanyi. Na shiga tunani akan hukuncin da na yi niyyar ɗauka a kansa. Mu je inda kika zubar min da tufata, ki ɗauko min kayata. Maganarsa ce ta yi saurin dawo da ni cikin hayyacina. Cikin rashin sanin mafita na kama hanyar fita, ya biyo ni a baya. Sai da na isa gurin da kimanin minti 5 kafin ya ƙaraso. Kwata-kwata tafiyata da tashi ba ɗaya ba. Girman jikina baya hana ni kazar-kazar, dalili kenan da yasa idan na sanya hannu akan aiki nake gamawa da wuri. Ƙarasowa yana bin gurin da kallon ƙyanƙyami. Sandar da na tuna sharar ɗazu da ita tana gurin, ita na sake ɗauka na yunƙura domin tona gurin, na ɗauko masa tsiyarsa. Da sauri ya sanya hannu ya ƙwace sandar daga hannuna ya cillar da ita can gefe tare da ɓacin rai. Babu fara'a a fuskarsa ya ce, "Hannu za ki sake ɗauko." Na dinga kallonsa ina jin takaicin abin da yake yi min, kasa sa hannuna na yi na ɗauko masa domin nema ƙyanƙyami gare ni. Sai kawai na sunkuyar da kaina ƙasa, zuciyata tana ta farfasa tamkar ta tsage. Saboda tsabar baƙin ciki da takaicin abin da ya ce na yi. Ke kin bar ni a tsaye rana na dukana, ga kuma ƙudaje na bin jikina.
Ki sa hannu ki ɗauko min tafata ko kuma na ci mutuncinki a gurin nan. Cikin takaici na ce masa, ai da zan sanya aful ɗin ba hannu na sa na tona sharar ba, sanda na sa, yanzu kuma ka jefar da sandar. Ya ce, babu ruwana da sanda kika sa, yanzu za ki ɗauko min kuma yanzu hannu za ki sa ki ɗauko. Ya faɗi hakan ne yana kusanto ni, gudun kada mu ƙara aikata mummunan abu irin na ɗazu ya sa na yi saurin shahada na sanya hannuna a cikin sharar na soma tonawa. Can na ɗauko ledar apple ɗin har ta fara jiƙewa da ruwan ƙazanta. Miƙa masa na yi da faɗin gashi, ya kai kimanin minti 2 yana kallon ledar kafin ya tsartar da yawo, da sauri ya juya ya bar gurin. Ya tafi yana yatsuna fuska. Ka sake na yi da ledar apple ɗin a hannuna ina tunani akan abin da yake nufi da hakan da ya yi. Hawayen takaici da baƙin ciki ne suka ci gaba da shiraro min daga cikin idanuna. Na sanya hannu ina gogewa, waɗansu suna sake fitowa. A gaskiya duk inda ake neman marar mutunci to wannan gayan ya kai. Wato shi dan ya tozarta ni ya ce sai na sanya hannuna a cikin shara na tona na ɗauko masa ledar apple ɗin. Kuka nake yi sosai, abubuwa sun taru sun yi mani yawa. Ni wallahi yanzu gaba ɗaya ma tsoro yake bani. Tunda ya nuna yana sha'awata gaba ɗaya nake jin fargaba da tsoron abin da ka iya biyo baya tsakaninmu da shi. Yanzu ta wace hanya zan bi in kare kaina daga sharransa? Shiru na yi ina shirin karɓar shawara daga zuciyata. Zan shiga ɗaure masa fuska daidai da ƙwayar zarra ya daina ganin sassauci a kan fuskata. Duk sanda kuma ya ƙara ƙoƙarin kai hannunsa jikina to zan yi iyakacin bakin ƙoƙarina na ga na ƙwaci kaina. Da wannan tunanin na bar gurin ina sake ƙarfafawa kaina hukuncin da na yanke. A tsakankanin kwana 2 aka kunce masa bandejin da yake nannaɗe a kan goshinsa, alhamdulillahi aiki ya yi kyau. Don goshinsa bai nuna wani mummunan tabo ba. Gurin kuma da ya rami ya ciko sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Ranar kuwa asibiti cika da ‘yan uwansa suna nuna farin ciki da faruwar al'amarin. ‘Yan uwansa sun nuna farin ciki da samun lafiyarsa, Lawisa na kusa da shi sai bashi abubuwa take yana ci waɗanda suka kawo masa. Gaba ɗaya kasa samun natsuwa na yi don gudun kada su je su bashi abin da zai cutar da shi. Miƙewa na yi da niyyar shiga ɗakin, har na kama ƙofar ɗakin zan buɗe, sai kuma na ce tsoro nake ji kada na shiga wani ya ci mutuncina. Juyawa na yi da nufin komawa sai na ji an buɗe ƙofar ɗakin. Na juyo da sauri. Modibbo ne ya taho a fusace fuskarsa babu walwala ya ce, bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, sannan kuma mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi kwamen a farko-farko daga na ɗaya zuwa na uku. Maryam Sale daga garin Tawa a Nijar, ita take da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 22. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Fatima Habib ita take da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 22. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Shashidat Abubakar Abubakar ita take da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 22. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka yi kwamen na huɗu har zuwa ƙarshen lamba. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Kada ku manta, muna ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Sannan kuma za ku iya samun sauran shirye-shiryenmu da labarai a kan adireshinmu na www.arewamagicnews.com.ng. Ga masu buƙatar ziyartar wannan shafi namu sai ku duba ƙasan wannan bidiyo, za mu sanya adres ɗin a ƙarƙashinsa.
Dangi nawa sun shaida yi da ke. Dama burina shine in yi wuf da ke. Na yi wuf yau an ɗauran aure na da ke. Babu irin matar aure na da babu ke. Na yi hub da ke, baby ni na tsallake.
A cikin mata banda Umma baya ke, kuma ita ma ta ce in yi wuf da ke, baby. Ashe ke rabo na ce na yi wuf da ke. Nai aure da ke, baby, na yi wuf da ke. Dangi na ki sun shaida na yi wuf da ke. Dangi nawa sun shaida na yi wuf da ke.